Akwai yiwuwar Jamhuriyar Musulunci za ta yi wani babban aiki a cikin 'yan kwanakin nan akan ƙasar mamaya. Idan na ce babban aiki, ina nufin mugayen hare-hare da Jamhuriyar Musulunci ta shiryawa ƙasar mamaya tsakanin yau da gobe. Inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa za su yi wannan babban aikin ne saboda duk wata ƙaya da wata guba da za ta hana su gudu ko kuma ta hana su cimma ƙasar mamaya, sun riga sun share ta ko kuma sun girbe ta gaba ɗaya. Ma'ana dai, duk wata rada-rada da ƙasar American ta zo ta jibgewa, ta je ta jibgewa makotanta, wato ƙasashen da suke taimaka musu, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta lalata su. Kuma wannan rada-radan rada ne masu bala'in kuɗi da yawa, wanda a duniya ma ba su da yawa sosai, inda aka zo aka girke ba dan fa a kare wannan ƙasashen ba, dan dai a kare hare-haren Jamhuriyar Musulunci. Saboda mi? Saboda kar ya je ƙasar mamaya, inda ta ce ta riga ta lalata su, yanzu hanya lafiya kalau take. Za su yi wani mummunan aiki zuwa ƙasar mamaya da kai mugayen hare-hare. Bisa mi? Ba akan komai ba, saboda irin hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa yankin Palestine a cikin 'yan kwanakin nan, inda ta matsa kullum sai ta kai hare-hare kuma sai ta kashe Falastinawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma ba za ta yi shiru ba, kuma sannan ba za ta bari ba. Ta ce ita ba Turkiya ba ce, ba kuma munafukan ƙasashen Laraba ba ne da aka yi sulhu da su wajen yarjejeniya kar ƙasar mamaya ta kai hari, inda take ci gaba da kai hare-hare, inda Turkiya tana kallo, sauran ƙasashe suna kallo, sun ja baki sun yi shiru. Ta ce dole za ta tsoma bakinta kuma ta dakatar da kai wannan hare-haren, ta dakatar da shi ala dole idan kunne ya ji jiki ya tsira, inda ta ce za ta kai hare-hare mai zafi daga cikin 'yan kwanakin nan. Bata faɗi lokaci ba, amma ta ce ta gama shiri tsaf, ta shirya makamanta na zamani wanda ba za ta faɗi irinsu ba. Za ta fara kai mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Saboda mi? Saboda irin rayukan da kuma kisan gilla da ake wa Falasɗinawa, inda aka ja baki aka yi shiru kuma ana kallon su ba mai dakatar da su, inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa ba za su sa ido ba, kuma ba za su bari ba, kuma ba za su yi shiru ba, inda suka ce duk wata ƙura sun riga sun kakkaɓe ta, duk wata bishiyar da za ta hana su gudu sun riga sun share ta, radodi sun lalata su, missile sun lalata su, gidajen satar bayanai ko kuma ce na dan sarrafa bayanai na makami ya taso gashi ya zo, sun riga sun lalata su. Yanzu hanya lafiya kalau take fes, kuma daman sun yi ta ne saboda su samu hanya mai kyau. To za su fara gudanar da kai manya-manyan hare-haren su ga ƙasar mamaya, inda suka tabbatar da haka, kuma ƙasar mamayar ma ta tabbatar da cewa za a kawo mata hare-hare. Duk da ƙasar mamaya a wannan karan ta janye jikinta, ba ta yadda an sauke an yi wani amfani da ita, an yi amfani da ita wajen taimaka a ƙasar mamaya ba, wajen taimaka a ƙasar America ba, saboda ta riga ta san sauran kuma ta san abin da zai faru. Sai ta koma gefe ta miƙa wa munafukan ƙasashen Larabawa, inda aka yi amfani da su aka ragargaje su. Jirgi a ƙasar America ta ɗauko za ta zo ta ajiye shi a ƙasar mamaya ko a zuba masa mai, inda suka ce lala, ba su yadda ba, saboda sun tabbatar da cewa idan jirgin nan ya sauka to fa za a ka hari, kuma sannan su ba su shirya ba, suna nan suna shirye-shirye, inda suka ce yanzu fa ko ta shiga ko bata shiga ba, to fa za su kai mata wannan hare-haren. Kuma wannan 'yan kwanakin da suka yi suna buga wuta, suna yi ne daman saboda su bar hanya ta tafi santa, kuma hanya ta tafi santa. Saboda haka ku caja wayar ku, ku sa datar ku, ku ajiye, kuma ku ci gaba da addu'a. Kar a manta da addu'a. Za mu ga wata sabuwar tsari ko kuma ce wani sabon banna, wani sabon yaƙi da za a yi shi tsakanin ƙasar mamaya da kuma jamhuriyar Musulunci, inda suka ce fa babu sulhu, kawai mu haɗa filin daga. Duk maƙiyinmu na nisa da na kusa, kai da ma wanda bamu sani ba, ba mu da wani sulhu tsakaninmu da shi, kawai a mutu har liman, abin da Jamhuriyar Musulunci ta gaya musu. Saboda haka za mu ce Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wani sauyi mai girma ta ɓangaren tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amurka sun yi yarjejeniya akan kafa tashoshin nukiliya a ƙasar Saudi Arabia, wanda zai kasance da goyon baya da taimakawa na ƙasar Amurka. Wato ana jiran shugaba Trump ya sa hannu a wannan yarjejeniyar don an cimma komai. Kuma a yarjejeniyar ba buƙatan hukumomin kula da makamashin nukiliya na duniya wanda Rafael Grossi ke jagoranta, wato International Atomic Energy Agency, IAEA, ta riƙa ziyarta ta ga me ake ciki. Wannan tashoshin nukiliyan an ce za a yi shi ne kawai Amurkan ne da ƙasar Saudiyyan za su san me ake ciki da sauransu. To a sharhin da zan yi, wannan al'amarin zai ƙara kawo rurin wutan wannan rikicin yanzu na Iran da Amurka. Don saboda Iran ba za ta taɓa yaddan Saudi Arabia ita ba za a sa mata ido ba.
Ita amma an ce bata isa ma ta yi ba, kuma za a alkinta sinadarin uranium. Amma na Iran, Amurka ta ce bata yadda ba. To kun ga wannan rigima yanzu aka fara shi. Kuma akwai 'yan jam'iyyar ta Republican da wasu 'yan Democrat da suke sukan shugaba Trump na Amurka, wanda Isra'ila ma ta nuna rashin jin daɗinta na mallakan wannan dama da ƙasar Saudi Arabia za ta samu. Ni kuma na sha faɗa, tuntuni ya kamata a ce Saudi Arabia wurin ƙere-ƙere da harkokin kimiyya da fasaha tana ciki, amma sai dai harkokin gine-gine, shinkafa kaza da harkoki na ƙyale-ƙyale wanda ba zai taimaki ƙasan ba kuma ba zai kawo ma ƙasan ci gaba ba gaskiya. Ku je Play Store soke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai ara, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Me kuke tunanin zai faru tsakanin Amurka, Saudi Arabia da Iran akan wannan yanayin da ake ciki? Shin Iran za ta yadda ita a ce ba za a yadda ta alkinta sinadarin uranium ba, amma Saudi Arabia za a bari? Ma haɗa comment section.
Girgizar ƙasa mai ƙarfin 5.5 magnitude ta sake girgiza yammacin ƙasar Iran. Shin wannan gwajin makamin nukiliya ne ko kuwa dai girgizar ƙasa ce ta halitta? A halin yanzu hankulan manyan ƙasashe ya dugunzuma bayan samun rahotannin samun girgizar ƙasa akai-akai a waɗansu sassa na ƙasar Iran. Shin wannan yana nufin cewa ƙasar Iran tana gwajin makaman nukiliya ne ko ko dai ya kasance girgizar ƙasa ce kawai ta halitta? Cikin sa'o'i 24 kacal da suka gabata, an sake samun girgizar ƙasa mai ƙarfi a yammacin ƙasar Iran. A cewar cibiyar kula da girgizar ƙasa da ke tarayyar Turai da Baharum, EMSC, ta bayyana cewa wannan girgizar ƙasar ƙarfinta ya kai 5.5 magnitude, wadda aka bayyana cewa an ji ta a cikin gidan ƙasar Iran da waɗansu yankuna da ke maƙota da ƙasa. Sai dai babban abin da ya fi jan hankali a wannan al'amari, ba fa wannan ce girgizar ƙasa ta farko a cikin waɗannan kwanaki biyun da muke ciki ba, lamarin da ya sa al'umma da dama, musamman a dandalan sada zumunta da kafafen labarai, aka fara tunanin ko dai ƙasar Iran tana gabatar da al'amuran gwaje-gwajen manyan makaman nukiliya ne ta bayan fage, ma'ana a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai abin tambayar a nan, shin wannan ikirari yana da hujjoji kamar yadda masana suke bayyanawa? Izuwa yanzu dai babu wata hukuma ta kimiyya ko kuma wata gwamnatin ƙasa da ƙasa wadda ke tabbatar da cewa ka iya kasancewa wannan girgizar ƙasa na da alaƙa da gwaje-gwajen manyan makaman nukiliya wadda ƙasar Iran ke gabatarwa a ɓoye. A ɓangaren su, masana a ɓangaren al'amarin girgizar ƙasa sun bayyana cewa idan girgizar ƙasa ta faru ta hanyar gwaje-gwajen makaman nukiliya, akwai waɗansu na'urori wanda ake amfani da su gurin gano asalin abin da ya haddasa haka. Sai dai kuma suna amfani da waɗansu bayanai gurin bambance girgizar ƙasa ta halitta da kuma wadda ɗan adam ya samar a dalilin gwaje-gwajen waɗansu manyan kayayyaki waɗanda ke da alaƙa da tsaron ƙasa ko kuma fannin soji. Izuwa yanzu dai cibiyoyin da ke kula da al'amuran gwaje-gwajen makaman nukiliya ba su fidda wata sanarwa a hukumance wadda ke alakanta wannan girgizar ƙasa da makaman na nukiliya ba, yayin da izuwa yanzu ake jiran rahotanni da kuma martani daga waɗansu hukumomi da ke da alaƙa da wannan al'amari. Ƙasar Iran dai na cikin yankin da ake fama da yawan girgizar ƙasa saboda motsin maɗauran farantin da ƙasa ke rataye a kansa. Sai dai masana sun bayyana cewa yiwuwar samun girgizar ƙasa a cikin ƙasar Iran ko a maƙotanta, wannan bai kasance wani sabon abu wanda zai matuƙar jan hankali ba. Saboda haka, duk da babban zargin da ake gabatarwa tare da gindayawa akan wannan al'amari, wannan lamari ba zai sa kai tsaye a bayyana shi a matsayin girgizar ƙasa wadda ta samo asali da gwaje-gwajen manyan makamai na ƙare dangi ba. Zuwa yanzu dai babu wata hujja a ɓoye ko kuma a sarari wadda ke bayyana cewa girgizar ƙasar da aka samu a ƙasar Iran jiya da yau tana da alaƙa da gwajin makaman nukiliya. So amma koma dai yaya ne, za mu ci gaba da bibiyar al'amarin idan hukumomin kimiyya ko kuma waɗansu ƙasashe waɗanda ke da alaƙa da wannan bincike akan wannan al'amari sun fidda wata sabuwar sanarwa a gaba. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Arewa Presenter domin ci gaba da samun sahihan labarai da zarar sun bayyana.
To alhamdulillah jama'a, yau dai jama'a ba filin yaƙi za mu kai ku ba, za mu dawo ne filin ƙwallo, saboda ko dan ita ma ƙwallon ta shekarar bana ba ta da bambanci da yaƙin. Ba ta da bambancin da yaƙin, shi yasa muka dawo hankalinmu ga baki ɗaya wajen yi wa Spain addu'a, Ubangiji Allah ya sa ta ci nasara a wannan gasar da za a yi. Cikin ikon Allah kuwa Allah ya karɓa addu'ar mu, Spain ta ci kofi. Kun san me yasa al'umman musulmai ga baki ɗaya suka raja akan Spain? To ba akan komai ba ne, tun lokacin da aka hango Benjamin Netanyahu da kuma wasu mukarrabai na ƙasar mamaya wanda suka fito suna mubaya'a, wato suna taya Argentina murna wajen cin kofi. Kun san dai wace ce Argentina? Na san mutane da yawa bai san wace ce Argentina game da wannan yaƙin ba. Argentina dai ƙasa ce ta farko wacce duk wani sport da ake ba ƙasar mamaya da kuma taimako, Argentina tana yi. Sannan kuma an hango ambasadanta, wato safaran ƙasar Argentina, inda ya kai wa Netanyahu, ya kai mai ziyara, sannan suna buga ƙwallo yana ce musu, "Ku za ku ci wannan kofin."
Su ne ba ma wani yaƙini ga baki ɗaya al'ummar ƙasar mamaya da manya-manyan su a ciki, har da wannan mugun bawan Ben Gvir, shi ma ya fito ya tabbatar da cewa babu ƙasar da ya za ta ci wannan kofin irin Argentina, saboda suna binta kau da ƙafa. Nan take fa muka raja'a, muka ce mu kuma bi izinin layi sai Allah ya karyatar da ku. In ma Ba'al naku gidan Epstein ne ya tabbatar muku da cewa ku Argentina ta ci wannan kofin, to karatun ku ya zo da daidai, ba ku da madadi. A Ba'al ɗinku, gunkin ku Ba'al ya gaya muku rashin gaskiya kuma ya gaya muku ƙarya. Sai muka raja'a muka koma kan addu'a. Sannan jama'a, ƙasar Spain dai duk duniya kowa riga ya san ƙasa ce wacce take bala'in son Falasɗinawa, kuma sannan take ba su support da ita da 'yan ƙasarta. Ƙasar Spain a yanzu haka tana da takunkumi bila adadin saboda Falasɗinawa kuma da ƙasar Iran. Ƙasar Spain dai a taƙaice magana da ke muku, a cikin ƙasar Spain babu ambasadan ƙasar mamaya, ta kore shi. Sannan kuma ƙasar Spain dai ita ce ta hana duk wani jirgin dakon kaya ko kuma jirgin makamai na ruwa wanda yake zuwa ya wuce ya kawo wa ƙasar mamaya taimako, inda suka dakatar da shi. Ƙasar Spain kuma ita ce ta fito ta barranta kanta da duk wani alaƙa da kuma koran duk wasu mutane da suke da alaƙa da ƙasar mamaya, ta kore su. Ƙasar Spain bata tsaya a haka ba, ita ce wadda ta hana Trump ya zo ya ajiye makamansa ko kuma jiragensa su sauka a cikin Spain, su zuba makamai su kai wa Iran da kuma ƙasar mamaya, su kai mata hare-hare. Ƙasar Spain ta dakatar da shi. Ƙasar Spain bata tsaya a nan kaɗai ba. Ƙasar Spain a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci duk wata ƙasa ta kori, ta yanke mu'amala da ƙasar mamaya, kuma sannan ta kore ta idan ana so a zauna lafiya. Ƙasar Spain a yankin Europe ita kaɗai ce ƙasar da ta fara kora, ta kori jakadan ƙasar a ƙasar mamaya, sannan ta cire kowace alaƙa da yake tsakaninsu da ƙasar mamaya. Ƙasar Spain bata tsaya a nan ba. Ta ba da dukkan ƙin jini da taimako wanda ta tura wa 'yan ƙasarta da ƙin jinin ƙasar mamaya. A taƙaice dai mun san da cewa kun san Lamine Yamal ake ce mai kowa, duk da ba kallon ƙwallo nake ba. A lokacin da suka ci gasan kofi, Lamine Yamal ya fito ya ɗaga tutar Falastin da 'yan ƙasarsa gaba ɗaya, wanda ita ƙasar mamaya da kuma duniya ga Trump suka fito suka ce ba su ji daɗin haka ba, saboda haka yana nuna ƙin jinin Yahudawa, wanda har aka ta kai ta kawo aka ce za a sa wa ƙasar Spain takunkumi, inda shugaban ƙasar ya fito ya ce sun yi kuma za a ci gaba da yi, sannan ba za su taɓa goya wa ƙasar mamaya baya da irin zalunci da take ba, ai zalunci take yi. A taƙaice dai dalilin wannan support ɗin da Benjamin Netanyahu da makarrabansa suka ba ƙasar Argentina, nan take sai hankalin mai koma kallon ƙwallo. Magana nake muku a yanzu, idan kuka duba dukkan ƙasashen Larabawa, iri-irin mu talakawa, in kun ga yadda suke Spain suke murna da cin da Spain ta ci wannan kofin, musamman 'yan Gaza a yanzu haka suna nan sun cika gari, sun cika ƙauyuka, sun cika gari, suna yawo suna ɗaga tutar Spain da murnar da cin nasara da suka samu, a daidai lokacin da ƙasashen Europe, ko kuma ce ƙasashen duniya gabaki ɗaya, munafukan azzaluman gabaki ɗayansu ba sa tare da Spain. Musamman shi Trump kansa ya fito ya tabbatar da cewa yana tare da Argentina ne, balle kuma sauran ƙasashen. To a taƙaice dai, cikin ikon Allah, gaskiya ce ta halinta, kuma wannan shekara, ko kuma in ce wannan zamanin, lokacin ku fa ya riga ya ƙare, ya ƙare. Idan na ce lokacin ku ya ƙare, zaluncin ne dole sai an binne shi. Gunkin ku Ba'al da yake baku nasara gidan Epstein dole ya riga ya ƙare, ba ku da madadi. Wato gaskiya ce da adalcin za ta yi adalci kuma za ta fito, ko kuna so ko ba kwa so. Wannan kofin kaɗai ya nuna mana cewa dukkan wani abin da za a yi shi na zalunci fa, to lokacin shi yayi. Kuma duk abin da za a yi shi na gaskiya, ko da ba na addini ba ne, in dai za a yi na gaskiya ne fa, to fa sai darajarsa ta ɗaga, kuma sannan sai ya ci nasara. Saboda haka mu baka lafiya ciki lafiya, a yaƙi muke da nasara, a ƙwallo ma mu muke da nasara. Saboda haka Allah ya tsaya wa ƙasar Spain, Allah ya kare ta, Allah sa su ci.
Jaridar New York Times a yau Litinin, yau Monday kenan, ta buga wani rahoto mai ban mamaki. Jaridar ta New York Times ta ce ƙasar Amurka tana ɓoye yawan sojoji da aka kashe mata ko sojojin da suka jikkata. Wanda jaridar na New York Times kamar ta fallasa asirin gwamnatin Amurka ne akan irin kai ruwa rana da aka yi cikin kwanakin nan tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Jaridar New York Times ta yi magana akan yawan sojojin Amurka da ƙasar Iran ta yi ikirarin kashewa, wanda aka halaka su a ƙasar Jordan a sansanin sojan Amurka da ke Muwaffaq Salti. Sannan kuma akwai wani sojan Amurkan da aka ƙara kawo bayanin cewa an halaka shi. Akwai kuma wanda aka yi maganan sun jikkata ko sun mutu a ƙasar Kuwaiti, akwai na ƙasar Iraki, wurare da dama, amma kuma Jami'an Pentagon na Amurka suna ɓoye-ɓoye a kai. To, jaridar New York Times ta ƙaryata, ta ce an fi halaka jami'an sojin Amurka da yawa, kuma da yawa sun ji ciwo. Sannan kuma wani jami'in gwamnatin Amurka ya ce gaskiyan magana, abin da fake bayan fage, ƙasar Amurka ba ta da makamai, amma kuma ƙasar Iran tana ƙirƙirar makamai kowane lokaci. A yanzu haka ma akan ƙirƙirar makamai suke. Saboda haka dole Amurka ta dakatar da yaƙin nan da take. Dole shugaba Trump ya ji maganan mutane, amma ya yi nisa, baya jin kira. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. To, wani shawara za ku ba mu shugaba Trump na Amurka akan yanayin halin da ake ciki na maganan yaƙin nan da ake magana Amurka na ɓoye mutanen da aka kashe mata da wanda suka jikkata? Mu haɗa comment section.
Shin kun san cewa Spain tana ɗaya cikin ƙasashe wanda Trump ya makawa takunkumi, musamman ma a ɓangaren kuɗin haraji? Abin da ke wakana, Spain tana ɗaya cikin ƙasashe wacce ta ki bawa Donald Trump haɗin kai don ya amfani da airspace ɗin ta dinga kai wa Iran hari. Ta ce ita babu ruwanta, ba ta shiga ba, kuma ta ki bashi goyon baya cewa fa su fa suna tare fa da Trump a lokacin da ya je shiga Iraq ya karya ce akwai weapons of mass destruction. Daga ƙarshe babu. Suka ce to ba su ƙara maimaita wannan kuskuren da suka yi a baya ba shekara 20 da wani abu da ya wuce. Suka ce don haka hankalinsu sun shiga taitayinsu, sun karɓi lesson. Suka ce su da haka ba za su ƙara shiga wani sabgogi na Amurka ba saboda sun gano gaskiya. Shine a yaƙin nan ya nemi izini, babu Allah da Allah bai yi ba su bashi airspace ɗin su yaƙi. Kuma suka zo suka wulaƙanta, suka kori jakadan Isra'il daga Spain, suka kore shi, kuma suka kira jakadansa daga Isra'il ya dawo gida. Haka suka kai Spain. Na gaya muku abubuwa da suka dinga yi na jin daɗi. Shi sa mu wayannan yan geopolitics ɗin nan, wannan World Cup ɗin ya shige ya zame mana kamar ne irin yadda na ji daɗin yadda Spain ta ci World Cup ɗin. Na rantsa da girman Allah, saboda wannan za ku ce ma kusan yan geopolitics ne suka yi nasara, mu yan nan wanda muke da adawa da abubuwan da gwamnatin Amurka take. Amma yau tsabagen bakin ciki, za ku gama ko gaisa da Lamine Yamal bai yi ba saboda jin haushi, ba yadda ya iya. Haka ya zo kuma ya karrama wannan ƙasa nan da ya yi watanni yana adawa da ita, ba yadda ya iya, saboda a ƙasar shi ake, kuma ya zame masa dole ya yi kukan zuciya za a ce kuma me za a ce dai, bai a san ransa ya zo irin wayan abubuwan. Kuma idan wula idan hauka ma ya zo ya makale a cikin hoton, ana ƙoƙarin za a yi musu hoto nasu daban, yana so ya shigo ƙasar da waye, kuma yana so ya hoto da yan ƙasar. Kai, Spain bala'i ce na ran kai. Na so ma Spain din ne ma suka haɗu ma da USA, ma suna haɗu da su a USA a tun match ɗin farko. Allah da sun yadda ake gasa su.
Yau fa su Trump, su Benjamin Netanyahu fa, wataƙila in ba ya sa ba sai an mutu saboda bakin ciki. Wannan kaɗai yana nuna cewa duniyar fa ba taku bace yanzu. Duk da an so a yi maguɗi, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, saboda ni kusan minti 120 da wani abu aka yi ana buga wannan wasan. Saboda mi? Dan fa kawai Argentina ta yi nasara, kar Spaniya ta yi, kar Spaniya ta ci. Ba irin yadda ba a yi ba, da irin ma danna wasanni da aka yi ƙwaya biyu, ƙwallo ƙwaya biyu wanda aka hana cin su. Duk da haka fa, saboda mi? Saboda shugaban ƙasa yana filin, kuma manya-manyan jigajigan duniya ga baki ɗaya suna bayan Argentina. Amma da Allah ya tashi hukuncin shi, sai nuna cewa fa ba da ba ne yanzu, yanzu ba lokacin Ba'al ba ne, ba gidan Espen ba ne suke ba da nasara, yanzu Allah ne yake ba da nasara. Suna ji suna gani kamar su mutu ga baki ɗaya. Turawan nan da duk masu goyon bayan zaluncin duniya fa duka bayan Argentina suke. Masu goyon bayan kuma adalci ga baki ɗaya suna bayan Spain ne, Spaniya ne. Amma cikin ikon Allah gashi nan Spain ɗin ta ci kofin. Ga Trump nan kaman a mutu ana fita daga filin wasa, kaman a mutu ake ji. Duk da dai zuwan shi filin wasan ma mun ga irin matakan tsaron da ya tafi, ta jirgi ya tafi. Sannan inda aka ajiye shi, ai da aka tabbatar da cewa gurin nan ko bom aka sa mai, wannan gilas ɗin ba zai fasa bom, ba zai fasa shi ba, saboda zunzurutun tsoron kar Iran ta kai masa babban hari, kar Iran ta kai masa hari. Wannan a cikin gidan shi kenan ma, saboda shi kanshi ma bai ma yadda da tsaron ƙasarsa ba. Amma duk da haka gashi nan, na farko bai ci wasa ba, na biyu gashi sun gama bajan cewa sun gama goyon bayan su ga Argentina, musamman su Netanyahu. Saboda mi? Saboda Sifani fa ba sa shiri da ita. Kwanaki ma sai da Trump ya ce zai taɓa ma zai ko kuma ce zai ma yaƙe ta saboda irin support da take ba Falastinawa da kuma irin support da take ba Iran. Duk da hakan ita kuma ta cije, ta hana a yi komai ta ƙasar, a fita da makamai bata yadda ba, jirgin ruwa ya zo ya wuce ta ruwanta a kaiwa ƙasar mamaya makamai ta ƙi yadda, ta ƙwace. Sai mi kuma ba ke da Trump ya zo ya ajiye jiragen samansa ba domin ya azuba mai, ya kai duk wani abin da zai sa, duk wani abin da aka tabbatar da cewa na zalunci ne, na rashin gaskiya ne, na zalunci ne, Sifaniya ɗin nan sai da ta cire kanta.
Sannan duk wani kurari da Trump yake mata, ta ƙi yadda. Ba irin abin da bai mata ba, ta ƙi yadda. Cikin ikon Allah, ga baki ɗaya da wannan gasar ta zo, babu duk wasu ƙasashe da wasu manya-manyan azzaluman duniya, kowa goyon bayan Argentina yake, da yake ita ce tasu, daman ta Yahudawa ce. Cikin ikon Allah sai aka ce musu ba fa lokacin Ba'al bane, lokacin Ba'al ya riga ya wuce. Eh, yanzu lokacin gaskiya da gaskiya ne. Shi yasa mu muna murna, muna farin ciki, kuma duk wasu masu kishin adalci na duniya za ku ga suna farin ciki da murna cin wannan kofin da aka yi. Allah tabbatar mana da adalci, kuma ya tabbatar mana da masu kishin musulunci, kuma ya
Amurka da Iran. Amurka ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba kan makamashin Iran, wanda zai baiwa Tehran damar sayar da manta a duniya. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta sanar da cewa ƙasar ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa Iran kan man da take samarwa, inda ta ce a yanzu Jamhuriyar Musuluncin na da damar siyar da ɗanyen manta da sauran makamashin da take samarwa a duniya. Wato American, bisa sharaɗi na yarjejeniya wanda suka samar, sun yadda sun faɗi a yaƙin nan tare da cire ma Iran takunkumai. Dama Iran sun riga sun ƙuna, ba su jin kauri. Takunkumin nan yau shekara 40 da yana kansu. Abin da ya ba ma Iran nasara shine makaminta mai linzami. Wallahi makami mai linzami na Iran da kuma dokewa da dakewa akan muradu na ƙasa, ba wai dan rai zai salwanta ko kuma wani ba zai salwanta ba. Kuma binciken da ma ya gudana a ƙasar Isra'ila, 95% 'yan ƙasan Isra'ila suka ce Iran ta yi nasara a kansu. In ta harba ballistic guda ɗaya wanda zai fashe tun daga sama ya watsu waje 80, ya tada wajen rukuni kusan wuri guda kama anguwa ya tayar. A rana ɗaya Iran sai ta harba gwammai. Amma a hukumance Netanyahu ya fito ya ce sun yi nasara. Ya ma 'yan ƙasansa jawabi ya ce sun yi nasara, kuma 'yan ƙasan sun fito sun ce ƙarya ne. Inda ma a ce shi Netanyahu gaskiya yake ya faɗa, to tunda 'yan ƙasa 95% suka ce ƙarya ne, ai ƙarya ɗin ne. Allah ya sa mu dace.
Wato ƙasar China bata taɓa tura gargaɗi wa ƙasar America ba irin wannan karan. Ka tsaya ka ji gargaɗin da baka taɓa jin irin shi ba wanda ƙasar China ta ma America. Mu saurara tare da ku, gashi nan.
First of all, I want to tell the Israeli government and the Israeli leaders that the moment Israel uses a nuclear warhead against any other country, including against Iran, it will be the demise of Israel as a country, as a state. Therefore, think twice and always use the Chinese wisdom that if you dare to use a nuclear weapon against any other country, you may cause the demise of your own country. That's number one. Because mankind will never support Israel to use nuclear warhead against another country, killing.
Wato kamar yadda kuke ji, ƙasar China ta goge ma ƙasar America hadda, ta gaya mata idan yaƙi suke buƙata a wurin ƙasar China za su samu. China ba ta neman yaƙi, amma idan America tana buƙatan yaƙi to za ta samu daidai da bakin gwargwadonta. Har suna maganin cewa sun ga makamin da China ta fito da shi a lokacin da ya baje kolin makamai a ƙasar China. Ta ce kar duniya ba mai irin wannan makamin idan ba ƙasar China ba, ko Russia ko America ba su da shi, wato hydrogen nuclear bomb. Hydrogen nuclear bomb ya sha bamban duk wani nuclear da kusa ne. Hydrogen nuclear bomb shine nuclear da idan harba a cikin minti kalilan zai iya shafa wurin da ya kai kilomita kamar 40 zuwa 50 a cikin minti kalilan na farko, ba ma tun kafin a nisa ba. Ƙasa yake ci, zurfin ƙasa yake ci, ya zaizaya har ya haɗiɗe. Kai malam, duniya na ana tanadin bala'i, wai duka ana ma ɗan adam ne. Allah ya sa mu dace.
Masu sauraro, a yanzu jiniyar yaƙi ce ke tashi, garuruwa na girgiza yayin da sararin samaniya ya zama filin gwabzawa.
A daidai lokacin da jiragen yaƙin Amurka ke ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci ruwan bama-bamai a dare na tara da fara rikicin, Tehran ta buɗe wani sabon shafi mai cike da tashin hankali a wani gagarumin mataki na ramuwar gayya wanda ya girgiza Gabas Tsakiya baki ɗaya. Makamai masu linzami na Iran sun rutsa da manyan cibiyoyin sojojin Amurka da ke ƙasashen yankin Gulf. Tun daga ƙarar jiniya da fargaba da ta hana al'ummar Alkarj da Yambo barci a ƙasar Saudiya zuwa wata irin wutar makamai a sararin samaniyar Amman da ke Jordan. Tsarin tsaron da Washington ta gina na tsawon shekaru a yanzu yana fuskantar jarabawa ta ƙarshe. Wannan ba wai ikirari ba ne kawai, shine asalin abin da ke faruwa a halin yanzu. Kuma kowa na jira ya ga wa zai fara cewa ya fasa, ya janye daga wannan ƙazamin fafatawar. Sai dai masu sauraro, a wannan lokaci da duniya ke tsaka da juyayi da canje-canje, samun ingantacciyar hanyar shiga intanet ya zama kamar wajibi. A nan ne manhajar Cash Pay Sub ta kawo muku sauƙi da wani tsari na musamman da ba lallai ku samu a ko'ina ba. Za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan zero charges ne idan za ka sanya katin waya, wato airtime. Haka za ka iya biyan kuɗin electricity, TV subscription da sauransu. Ku yi maza ku garzaya Play Store domin sauke manhajar Cash Pay Sub. Sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, yanayin ya ƙazanta. Ƙasar Iran ta ƙara ƙaimi wajen mayar da martani, inda ta faɗaɗa hare-harenta na makamai masu linzami kan manyan ƙawayen Amurka a Gabas Tsakiya, a daidai lokacin da rundunar sojin Amurka ta tsakiya, wato US Central Command, ta kai hare-hare kan Jamhuriyar Musulunci a daren jiya. Sannan kuma a karon farko cikin watanni 3, Iran ta ƙaddamar da hari kan sansanonin sojojin Amurka da ke ƙasar Saudiya. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Iran, wato Tasnim, wanda ke da nasaba da rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran IRGC ya rawaito, an auna makamai masu linzami ne kan sansanonin soja da ke kudancin Alkarj kusa da birnin Riyadh. Haka kuma kamfanonin dillancin labarai kamar su Reuters sun tabbatar da waɗannan majiyoyi da kafafen watsa labarai na ƙasar Iran suka fitar. Kamfanin na Tasnim ya bayyana cewa wani jirgin Amurka mai zuba wa jiragen yaƙi mai a sararin samaniya ya tashi daga sansanin jim kaɗan bayan harin. Ko da yake basu bayar da cikakken bayani ba dangane da abin da ya faru da jirgin, kuma babu wata kafar yaɗa labarai da ta tabbatar da wannan ikirarin. Sai dai abin da babu tantama a kan shi shine irin fargabar da ta biyo baya bayan wannan harin. Hukumar ba da agaji ta gaggawa ta ƙasar Saudiya, wato Civil Defense Authority of Saudi, ta sanar da cewa an kunna na'urorin ba da gargaɗi na gaggawa a yankunan Kharj da Yambo saboda fargabar yiwuwar harin makamai masu linzami. Kuma rahotanni sun nuna cewa ƙarar jiniyar gargaɗi ta cika waɗannan garuruwa guda biyu bayan da hukumomi suka kashedi kan wani harin da ke tunkarowa. Masu sauraro, domin fahimtar me yasa Iran ta kai hari kan sansanin sojan Prince Sultan da ke Saudiya, dole ne mu duba wasu dalilai kamar haka. Na farko, wannan sansani na ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojojin Amurka a yankin Gulf, wanda ake ajiye tankokin jiragen Amurka masu zuba wa jirage mai a sararin samaniya, waɗanda su ne manyan ginshiƙan da ke taimakawa hare-haren Amurka a cikin ƙasar Iran, wanda idan kun fahimta, jiragen yaƙin na tashi da ƙasar Saudiya domin taimakawa wajen isar da hare-haren Amurka cikin ƙasar Iran. Na biyu kuma, a wannan sansanin ne na'urorin kariyar makamai masu linzami ƙirar Patriot da tsarin THAAD na Amurka suke, waɗanda su ne ke zama katangar ƙarfe wajen kare ƙasar Saudiya da kuma kadarorin sojojin Amurka da ke ƙasar. Saboda haka, a cikin wannan hari da Iran ta kai, ta yi ikirarin cewa ta auna makaman Amurka ne da ke cibiyar samar da mai ga jiragen yaƙin Amurka da ke kai mata hari, sannan kuma da garkuwar da aka gina musamman domin daƙile irin waɗannan hare-haren na Iran. Sai dai masu sauraro, wannan ba shi ba ne karon farko da sansanin sojin Prince Sultan ya shiga jerin sahun wuraren da Iran ta kai hare-harenta. A lokacin gwabzawar da ta gabata, Iran ta yi ikirarin kai hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa kan wannan sansanin. Wani harin da aka yi na baya-bayan nan ya raunata sansanin sojin na Amurka, inda Iran ta yi ikirarin lalata jiragen Amurka, ciki har da wani jirgi kirar A3A AWACS. Sai dai Washington bata tabbatar da wannan ikirari ba gaba ɗayansa. Haka kuma game da batun rahotannin da ke cewa an harbo jirage masu zuba mai a sararin samaniya da dama, shi ma Washington ta musanta wannan batun. Amma hotunan da suka biyo baya su ne suka zama gagarumar alamar fushin Iran da kuma tabbatar da ikirarin nata, kuma suna ɗauke da wani gagarumin sako da babu mai iya musanta shi.
Saƙon shine sararin samaniyar Saudiya ba wai wani wuri bane mai aminci a yanzu. Sannan a yanzu da ta sake kai hari kan ƙasar ta Saudiya, wata alama ce da Tehran ta nuna na ƙoƙarin faɗaɗa fagen dagar tata, tare da ƙara matsin lamba kan gwamnatin Trump da kuma nuna wa duniya cewa ƙawayen Amurka a yankin suna cikin zangon da makaman Iran za su iya cin musu. Sai da masu sauraro, ba iya ƙasar Saudiya wannan har-haren suka samu ba. A safiyar ranar 18 ga watan Yuni, wasu bidiyoyi a shafukan sada zumunta sun nuna makaman Iran a sararin samaniyar ƙasar Jordan sun karaɗe ko ina. Bidiyoyi masu tayar da hankali sun nuna makamai suna wucewa da gudu a sararin samaniyar Jordan, kafin daga bisani a ga wata gigitacciyar fashewa da ta haskaka duhun daren. Hukumomin Jordan ba su tabbatar da aukuwar wata sabuwar barna ba ko asarar rayuka ko kuma jikkata daga waɗannan sabbin hare-haren a hukumance. Amma duk da haka, wani hari da aka yi wa ƙasar Jordan ya yi matuƙar tayar da hankali ta fuskar dabarun yaƙi. Ƙasar ce ke ɗauke da sansanin sojin sama na Muwaffaq Salti, wanda babbar cibiya ce ga ayyukan sojin Amurka, sannan kuma sansani ne da ya ɗauki nauyin jiragen yaƙin Amurka kirar F-35 da kuma wasu jiragen yaƙi na daban. Sannan kuma Iran ta yi ƙirarin cewa ta ƙaddamar da hare-hare kan sansanin a tsawon makon da ya gabata. Sai dai duk da cewa bidiyoyi sun nuna makaman Iran suna kutsawa sararin samaniyar ƙasar, Jordan ta sha nanata cewa dakarunta masu tsaron sararin samaniya sun kakkaɓo makaman na Iran. Sai dai bayan wannan musantawar da ƙasar Jordan ta yi, kamfanin dillancin labarai na CBS News ya fitar da wani rahoto inda ya ce ya jiyo daga bakin wasu jami'an Amurka da dama da ke yankin. Rahoton ya bayyana cewa an jikkata wasu sojojin Amurka a hare-haren da Iran ta kai kan sansanin sojin Amurka da ke ƙasar ta Jordan. Duk da cewa bai bayyana adadin waɗanda suka jikkata ba ko kuma tsananin raunukan da suka samu. Idan har kun fahimta, masu sauraro, za ku fahimci cewa waɗannan bayanai sun sauya fasalin labarin baki ɗaya, domin wannan ba batun ikirari bane daga Tehran. Jami'an Amurka ne da kansu suka tattauna da gidan talabijin na ƙasar su a sirrance, inda suka nuna cewa lallai wutar da Iran ta harba ya ritsa dakarun Amurka a ƙasa. A gefe guda kuma, Tehran ta ci gaba da nuna wa duniya a zahiri irin barnar da take yi. Ta fitar da wasu hotunan tauraron ɗan adam na satellite images waɗanda ta ce suna nuna irin barnar da ta yi wa gine-ginen da dakarun Amurka ke amfani da su a sansanin sojin saman King Faisal da ke ƙasar Jordan. Hotunan da rundunar IRGC ta wallafa sun nuna yadda wurare guda uku a cikin sansanin suke kafin harin da kuma yadda suka koma bayan hare-haren makamai masu linzami da Tehran ta ce ta ƙaddamar kansu. Sai dai har yanzu babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirarin. Da fara a ranar Juma'ar da ta gabata, Jordan ta kakkaɓo makamai masu linzami guda uku da Iran ta harbo. Yayin da rahotannin farko kuma suka nuna cewa makaman Iran ɗin sun daki sansanin King Faisal a ranar Talata. Wanda yanzu, masu sauraro, gwamnatocin ƙasashen ƙawayen juna guda biyu, gidan talabijin guda ɗaya na Amurka da kuma hotunan tauraron ɗan adam na abokan gaba, dukkansu suna bayanin aukuwar makamai masu linzami a dare guda ɗaya, amma ta fuskoki mabambanta. Sai dai bari mu ɗan leƙa ƙasar Iran mu ga abin da ke faruwa a ƙasar kanta kafin mu rufe rahoton. Rundunar sojin Amurka ta ce a safiyar ranar Juma'a ta kammala zagayenta na baya-bayan nan na hare-haren makamanta kan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A dare na shida, gwabzawa a mashigin ruwan Hormuz ya ƙazanta matuƙa da gaske. Hare-haren Amurka sun ruguza gadoji da hanyoyin sufuri a kudancin Iran, inda kafafen yada labaran ƙasar suka bayar da rahoton salwantar rayuka a dalilin waɗannan hare-haren na Amurka. An kai hari kan gadoji, tashoshin jiragen ƙasa da kuma filayen jiragen sama, wanda ɗaya daga cikin gadojin da suka rusa ita ce ke haɗa garuruwa da dama a cikin Iran, sannan take sauwake sufurin zirga-zirgar motoci a yankin. A gefe guda kuma, a ranar Laraba, dakarun Amurka sun sake ƙaƙaba wa tashoshin jiragen ruwan Iran takunkumin hana shiga da fita, wanda hakan ke ƙara ƙazanta rikicin da kuma janyo wasu ƙasashen kai tsaye cikin rikicin. Ƙasar Qatar, wanda tana ɗaya daga cikin masu shiga tsakani domin tattaunawar zaman lafiya, a yanzu ta fuskanci kazamin harin makamai masu linzami daga Iran a wurare da dama a cikin ƙasar, musamman sansanonin Amurka. Saboda haka yanzu za a iya cewa ƙasashen yankin Gulf suna girban abin da suka shuka ne na tsawon shekaru da dama na ajiye dakarun Amurka cikin ƙasashensu. Idan har kun fahimta, Washington tana kai wa Iran hari. Iran kuma idan ta tashi mayar da martani, ba Washington take harbawa ba, tana harba makamai masu linzami ne kan ƙasashen yankin.
Nan ku kasa kunnuwa ku ji ne, wannan babban story ne, saboda 'yan Iran sun kai hari daga cikin Iraq, amma ba Irakin Iraq ba, ba Irakin Baghdad ba, sun kai hari Irakin Erbil, wato ka ɓangaren 'yan Kurdish nan. 'Yan America sun cika kayan yaki wurin nan, suna son su soma wani operation ne. America suna son su kai ground invasion, suna son su tura sojoji. Wannan ra'ayina ne, ba wai kamar akwai wani fact ne da ke nuna wannan ba, ko akwai wani news outlet da suka report wannan ba. Amma bayan na explain muku na kare, kun fahimci da na doko dalilin da yasa nake wanga tunanin ga. Saboda gwada min dalilin da yasa wanga mutane guda gudan ga da kace kamar wai ka ba su kayan yaki su taso su zo su yi maka yaki, suka ce ba za su yi ba. Yanzu ka kuma bi ta gefe ta kasa kasa kana kuma ba su kayan yaki, kenan kun dace kan wani abu guda kenan. Yanzu wayannan mutanen nan sun ga yadda yaƙin nan ke tafiya dan shi yanzu haka sun draw map sun kare, da su attack ta wannan wurin nan ne, sannan kuma sai su attack ta sama kuma can kan ruwan nan, Southern Iran. To Southern Iran nan, dalilin da yasa suka fara faffasa bridges kenan. Jiya kawai ba bridge guda suka fasa ba, sun fasa bridges kaman guda biyar, wani ruwaya suka ce guda guda bakwai. Dalilin da yasa ma 'yan Iran suka yi fushi kenan. 'Yan Iran kuma sun kai hari inda ba su taba tsammanin kamar sun kai hari ba. Jiya 'yan Iran sun yi fushi don sun kai hari har Syria, kai sun fasa bridge da ke tsakanin 'yan Saudi Arabia da 'yan Bahrain. 'Yan barnan da 'yan Iran suka yi jiya, 'yan America da kansu sun gane. To ku kalli wannan bridges nan da suka fasa. Wannan bridges nan shi ke connect Qeshm Island da ainihin Iran da kanta, sannan kuma da Bandar Abbas da ainihin Iran da kanta. Bandar Abbas nan sun ce kamar wannan wurin nan 'yan Iran suke tara kayan yaki to control Strait of Hormuz nan. Suna da wani niyya ne yanzu haka. Kun san America suna su samu wani funny thought ne, dukkan wani abin da baka tunani shi da su yi su wannan tunanin nan, ko da ganganci ne sai su aikata wannan abin nan. Idan suka yi nasara shi a cikin kai kun ga America yi kai America su shegu ne. Yawan tari wannan abin nan da bai kamata a ce kamar su aikata wannan abin nan ba. Suna yin wannan abu ne saboda suna su zo da sojoji kan Bandar Abbas, ko da ba don koyi ba, su nuna ma 'yan Iran kamar su sun fi ƙarfin 'yan Iran. 'Yan Iran kuma sun gane wannan abin nan. To amma suka duba suna su attack south da north ne. Don shi jiya wanga Iraq ga da 'yan Iran suka kai harin gan nan, kayan yaƙin da aka tara wurin nan shi 'yan Iran suka kai hari. Dan dama 'yan Iran na pick wannan intel nan, sun ƙone wannan kayan yaƙin nan kamar kashi 70 a ciki. Wannan ta ɓangaren Soleimani kenan, ɓangaren waɗanda suke kin Iran, anti Iran kenan. Don shi depot nan ya samu awawoyi yana ƙonewa kuma ya spread sosai, abin ba wasa bane tun jiya. Amma ku ji maganar da Axios suka faɗi kan Isra'ila da Donald Trump yanzu hakan ga, saboda wai kamar sati 2 kenan na tun ka muku labarin ga, na ce muku sati 2 da ya wuce da Netanyahu da je America bai samu appointment ba. Satin da ya wuce ga kuma da ya sai je America bai samu appointment ba, har yanzu na cikin neman appointment. Axios sun ce kamar dalilin duka ne Donald Trump ya yi fushi da Netanyahu, ya yi fushi da shi sam sam sam. Me yasa dai criticize da Donald Trump ya ce kamar dai ba da F-35 fighter jet nan? Me yasa shi dai zo ya criticize? Yana kallon shi wane ne? Yanzu haka kuma 'yan White House ba su cikin hari, ba su cikin maza su arrange wannan meeting nan, saboda Donald Trump ya yi fushi da Netanyahu kan wannan gaba yanzu haka ake. Kan Strait of Hormuz kuma, IRIB sun report cewa kamar wani jirgin ruwa ya report yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, kuma ya kashe transponders shi. Shi suka ba shi warning kamar ya juya, yana ɗauke da mai, shi yake juyawa kan Strait of Hormuz. Yanzu hakan ga an kai masa hari. Wannan kuke gani kan screen kun ga akwai video shi ma wanda suke kan WhatsApp platform na tura muku video shi. Amma ba wannan kawai ba, saboda IRGC kuma sun report cewa kamar akwai wasu jiragen ruwa guda biyu su ma sun kashe transponders su, ba ma 'yan Iran suka tarwasa su ba, sun je sun gamu da mine ne sai suka tarwase su da kansu. Yanzu hakan ga sun tarwase, ba wai kamar ma 'yan Iran suka kai musu hari ba, a sun je sun gamu da bombu ne, kamar yadda aka musu kashedin cewa kamar ruwan nan ka ku bi kai kan banza haka nan, amma sun kiya, suka je suka gamu da ajalin su. Bayan wannan shi 'yan America suka yi yunkurin da su yi amfani da warships su da vessels su su zo kan Strait of Hormuz. 'Yan Iran suka bi su da missiles, ba wasa ba, ƙaramin missiles ba, sun bi su da missiles ne ba adadi, har 'yan Iran, 'yan America suka juya da gudu. Na faɗi muku sun karya wannan bridges nan ne saboda su iya su shigo kan wannan wurin. Suna kallon kamar a cikin kwakwalensu suna kallon kamar ƙarfin Iran duka da suke control Strait of Hormuz nan, sun kafa wannan ƙarfin nan ta kan Bandar Abbas ne. Don shi in dai suka rubuta Bandar Abbas ko suka fidda wannan capabilities Bandar Abbas na 'yan Iran ba za su kai musu hari ba. Na ce musu bari in gwada muku, 'yan Iran sun yi amfani da tuddan su ta nisa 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 su kawo muku hari wannan wurin nan. That's how sophisticated Iran is. Yanzu NCBS sun zo sun report cewa kamar harin da 'yan Iran suka kai daga Jordan nan, wasu sojojin America sun samu rauni, amma har yanzu 'yan America ba su nuna musu wani irin rauni bane, yana da sanani ko bai da sanani, sun mutu ne ko ba su mutu ba. America suna ɓoye wannan har yanzu, saboda ma wannan ma wanda suka yarda kamar sojojin sun samu raunin ga, sun yarda ne saboda abin ya fito, news ya fita, 'yan Iran sun tunce kamar sun kashe wayannan mutanen nan ko wannan sojojin nan ne. Sai sa 'yan America suka sake statement suka ce kamar wai duk.
Dukkanin ɗan America, in dai kana Gabas ta Tsakiya ne, kana cikin Middle East ne, ka nemi wuri ka fake. In ma akwai hanyar da zaka bi ka fita cikin Gabas ta Tsakiyar nan gaba ɗaya ne, bar wurin, bar wurin, saboda bai yi safe ba. In dai kai ɗan America ne, ka bar wurin nan. Kun ga 'yan America suna da wasu wani drone da ke cikin ruwa. Drone nan shi drone ne, amma ba drone kan ruwa bane, drone cikin ruwa ne da suke amfani da shi. Wannan drone sun nan da yawa sun kai su cikin Bahrain, sun je sun tara su daga wannan wurin nan. 'Yan Iran sun fasa warehouse nan, sun fasa depot nan da aka ja ka tara wannan jiragen ruwan nan, kun ci wannan drones nan an fasa duka yanzu hakan ga. Sannan bridges in Iran da 'yan America suka kai hari akan nan, mutane na kai lokacin akwai motocin da suka kai hari akai, wanda suke cikin wasu platform ne sun gani. Ku gani kan screen kun ga su ne casualties nan, su ne wayanda suka mutu sakamakon wannan hare-haren nan. Don wannan bridge nan, bridge civilians ne, don shi suna apply kan wannan bridge na 'yan America suka kai hari. To shine spokesperson foreign ministry Iran, Ismail Baghaei, ya zo ya ce kamar wai America suna nuna ƙarfin ikon su da ƙarfin sojan su wurin kashe waɗanda ba su da ƙarfi, wurin kashe 'yan rauni, wurin kashe civilians wanda ba su da makami. Wai in kai haka nan, kai ba kowa bane, baka da wani ƙarfi, kai malalaci ne. Na wannan labari yana da amfani ma kenan nan kama kun ga wanda kuke gani kan screen, kun ga MQ-9 Reaper kenan, drone America ne, $35 million ne. 'Yan America suna amfani da shi suna reconnaissance ne, wato suna leken asiri, saboda 'yan Iran kamar sun disable su. 'Yan America ba su samun information, ba su san inda kayan yaƙin Iran da suke ba. Intel da 'yan America ke samu cikin Iran yanzu hakan ga ba shi, kuma ba su samun intel da da za su kai hari inda suke kai harin nan ba wani wurin da di iya karya 'yan Iran ba ne. To yanzu hakan ga 'yan Iran sun kakkabo wanga MQ-9 Reaper ga. To amma dalilin da za nake cewa bai da amfani ne, wannan MQ-9 Reaper warehouse su dungum da ke cikin Jordan, 'yan Iran sun tarwasa. Wannan shi gaba da shaka ji two explosions, wato wani ababa ko wurare guda biyu ya fashe gaba ɗaya cikin Bandar Abbas. Ba wannan kawai ba, haka kuma aka ji wani wuri ya fashe gaba ɗaya cikin Saudiya fa, cikin Saudiya, cikin wurin wani da ake kiran shi Karj. IRGC ba su tsaya wurin ba, sai su kuma report cewa kamar wai sojoji sun tattaru daga Arifjan, wato wani ground ne daga cikin bases America da.